Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da kasancewa tare da mu. Ya ɗan uwa, ya yar uwa, duk wani ɗan adam da kaga ya samu nasara a rayuwa, da yawa daga ciki zaka ga cewa akwai waɗansu abubuwa da suka taimaka mishi. Daga cikin waɗannan abubuwan kuwa shine waɗanda ke kewaye da wannan bawan Allah. Saboda haka babban tanadi yana ɗaya daga cikin manya-manyan tanadi, su wane ne ke kewaye da kai, waɗanda kake neman shawararsu, waɗanda suke taimaka maka wajen yin wani abu. A dalilin haka ne Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa ya yi la'akari da wanda ya ɗauka a matsayin aboki ko amini. Domin me? Domin abin da abokin nan naka yake kai, shi kai ma kake kai. Shine zaka ji ma ana cewa masu hikima da Turanci da Hausan, wai idan baka san halin mutum ba, to ka duba su wane ne ke kewaye da shi, wasu irin abokai ya tara. Hakan shi zai nuna maka wani hali ko kuma wani ɗabi'a mutumin yake da shi. Abin nufi, mai cin nasara ne ko mai taɓewa. Abin da zai nuna mana haka shine idan muka yi dubi zuwa cikin Suratul Furqan, Allah maɗaukin sarki yake cewa:
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah yake cewa: ya wailata, wai mutum ne zai riƙa o kai cona, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, da ma dai ban riƙi wani ko wani a matsayin aboki ba. Laqad adallani an dhikr, shine fa ya kautar da ni daga kan ambato, wato tunasarwa ko kuma addinin Allah maɗaukin sarki, ba da ja'ani, bayan ta zo min, wato gaskiyar kenan addinin. Wa kana shaytanu lil insani khazula, lallai fa shaydan ya kasance ga ɗan adam khazula, mai tawayarwa ne, mai taɓarwa ne. Saboda haka mu yi la'akari da su wane ne muke al'amura da su, muke mu'amala da su, domin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai sa mu yi tanadi ma rayuwarmu a nan duniya da kuma lahira. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu. Wassalamu alaikum.